Bakwai wanda cikin hukuncin Allah suna daga cikin fa'ida idan muka lizince su muna yin su, kuma za mu samu mafita daga wajen Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waɗannan abubuwa guda bakwai, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mana: "Wallahu fi auni al'abdi ma kana al'abdu fi auni akhihi." Allah yana cikin taimakon bawansa matuƙar bawan ya kasance cikin taimakon ɗan uwan shi. To idan muna taimakekeniya a junanmu, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai taimake mu cikin dukkan al'amuran da muka sama gaba a kai. Dukkan al'amuran da muka sa gaba, to za mu samu taimakon Allah matuƙar muna taimakon junanmu. Wannan fa'ida ta ɗaya kenan, wanda a ƙarƙashin wannan za mu samu soyayyen juna. Wani na taimako na, zan ji ina ƙaunar shi, ina son shi. Baicin wannan yana taimakon sa don Allah, saboda haka Allah zai ba shi lada a cikin wannan taimako, kuma Allah ya ƙara buɗa masa cikin al'amuransa. Na biyu shine sada zumunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi mana irin fa'idan da ke da kwai a cikin sada zumunta. Wanda duk ya sada zumuntarsa da ɗan uwansa na zumunta, Allah zai sada shi da rahamarsa. Sannan yana daga cikin fa'idar sada zumunta, wanda duk yake sada zumunta, Allah zai ƙara masa albarka a cikin rayuwarsa, kuma ya daɗa masa arzikinsa ya ci gaba da bunƙasa. Wannan hadisai sun zo daban-daban a ƙarƙashin wannan. Fa'ida na uku shine tsoron Allah. Ma damar al'umma suka ji tsoron Allah, to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai sa masu mafita a cikin al'amuransu, ya saukar masu kuma da arziki, ya sa masu natsuwa a cikin rayuwa. Wannan bala'in da muke ciki, muka dawo muka ji tsoron Allah, to Allah zai kuranye mana wannan. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ayoyi da dama sun yi magana akan wannan. Fa'ida na huɗu shine istighfari. Yawaita istighfari yana yaye bala'i, yana ƙara albarkar rayuwa, yana saukar da arziki, yana sanya 'ya'ya masu albarka, gonaki da ƙoramu su yawaita su yi albarka. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah ya ce: "Fastaghfiru rabbakum", ku nemi gafaran Ubangijinku, innahu kana ghaffara, lalle shi Allah ya kasance mai yawan gafara. Yursilis samaa alaikum midrara, kuma ya saukan maku da mamakon ruwan sama, yana daga cikin tushen arziki. Wa yumdidukum bi amwali, kuma ya daɗa maku dukiyoyinku su duka bunƙasa. Wa banina, ya sanya maku ƴaƴaye, ku samu ƴaƴa masu albarka, da gonaki da ƙoramu waɗanda suke masu kwarara, da kuma gonaki masu yabanya. Wannan ta sababin istighfari kenan. A fa'ida na biyar shine ɗa'a, biyayya, kyautata ma iyaye. Yana daga cikin fa'idar da mutum zai samu, ya zamanto yana kyautata ma mahaifan shi, sai Allah ya ƙara buɗa mashi arziki, ya ƙara sa masa albarka a rayuwa, ya ƙara buɗa mashi. Wannan yana daga ciki idan kuka kyautata ma iyayenku, kamar yadda ayoyi sun gabata da hadisai. Fa'ida na shida shine yawaita yin addu'a. Addu'a, ku yi ta addu'a, Allah ya yi muku masifu. Ku roƙi Allah, cikin roƙon shi kuna masu natsuwa da yarda da cewar Allah ya anshi addu'o'inku. Allah, manzo Allah ya ce: "Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba." Duk lokacin da mai addu'a yake addu'a, to ya roƙi Ubangiji yana mai sakankancewa Allah ya anshi addu'arsa, yana mai yaƙini. Kada ya roƙi Allah yana mai rafkana da ainihin wasa a cikin roƙonsa. Ya Roƙi Allah yana mai kankancewa da Allah subhanahu wa ta'ala, ya anshi addu'arsa. Fa'ida na bakwai, yawaita yin zikiri. Zikiri da ya zo da umarnin da Allah ya bayar cewa ku yawaita yin zikiri. To shi zikiri yana tafiyar da damuwa na zuciya da hawan jini, domin damuwan zuciya yana daga cikin sababin da yake sababta ma mai shi hawan jini, jininsa ya riƙa harba wanda ya wuce ƙa'ida. Da zikirin Allah ne zukata suke natsuwa, sannan da zikirin Allah ne Allah yake saukar da arzikinsa. Da zikirin Allah ne kuke samun dukkan abin da Allah zai yaye maku. So saboda haka waɗannan fa'idodi suna da tafsirinsu mai yawa, kowane ɗaya ka ɗauka a cikin wannan. Amma mu lizimci waɗannan abubuwa ta hanyar yadda za mu sami mahita daga wajen Ubangiji Allah subhanahu.